Wurin bindiga wane kyastu? Wasu suka ce baban gida S Naira likitan mata, jigidan nan tsakiya yar malam, wai ba a yi ƙaramin zanen ta mai ƙaramin duwatsu yanzu. To yan uwa, ga tsakiya yar malam, jigidar da na baku labarin cewa ƙarar ta kawai in namiji ya ji, to yar uwa ya jiwo ƙarar babban damin kuɗinsa. Ƙarar ta kawai in namiji ya ji hankalinsa zai tashi, zai firgita. Wannan jigida ce ta kware wacce duk mace mai daraja, mai son muruba, mai son farin ciki, mai so ta firgita namiji za ta yi amfani da ita. Jigida ce wacce aka yi wa abubuwa daban-daban na taimako. Kun sani akwai askar, sannan akwai abubuwa da za a yi, akwai tofi wanda bayan an yi wa wannan jigida addu'o'i ana sa mata turaren mallaka da sauransu. Jigida ce ta gaske ta kware wacce sai babban mace, saboda illa sili ɗayan nan ba ya kowace mace za ta sayi ba sai wacce ta ji magi da gishiri. Mafiya matan da suke tambaya wannan jigidar guda 10 sai su tambaya guda bata saya ba. To amma in ko ga mace ta san darajar kanta, babbar mace ta manyan mutane, sai ga mace ɗaya ta sai guda 10 ko 12 ko 6 ko 5 ita kaɗai. To tsakanin da Allah tana da kyau, tana da amfani. Ki sa jigida irin wannan talakani wacce take ɗauke da sirruka, wacce za ta sai maki kima da daraja da martaba da girma da matsayi a wurin namiji. Ba wai jigida ba haka nan zikauta kwalliya. A matsayin ki na mace yar kwalisa, aikin wuce sa jigida haka nan kawai, matuƙar kin ansa sunan kin mace. Sannan ga wannan da na tallata muku da shan Allah. Duk wanda yake da daraja da girma ya san mutuncin kansa, to ya kamata ya amfani da wannan da shan Allah, na maza da na mata ne. Da shan Allah aka ce sirrin farin jini, mallaka, karya sihiri, neman buɗi, hasken kasuwa da kuma samun ɗaukaka. An samar da wannan laƙanin ne domin masu neman kariya daga sharrin mutum ko na aljan, da kuma masu fama da matsaloli na rayuwa ko kuma taɓarɓarewa al'amura. 'Yan kasuwa, 'yan siyasa da kuma masu harkar jama'a, ku gwada za ku sha mamaki. Wato wannan lakani ne na ƙwarai, akwai hayaki a ciki, akwai na wanka, akwai na sha. Wannan 3 in 1 ne, set ne da ya ansa sunan shi tsakanin da Allah. An mishi aiki na ƙwarai, an inganta shi, abu ne na malamai, taimako ne saboda al'an yau da kun san da ka je kana bin bokaye ko malaman tsibba ka rasa imaninka, gara ka yi amfani da abubuwan da askar ne na manzan Allah, abubuwa ne da aka yi amfani da ilimi da alƙur'ani aka haɗa shi wanda bai kauce wa hanya ba. Sannan ga wani sirri nan, wannan tsakani da Allah zan maku tallashi ne kawai don ku san cewa akwai magani, ba don kowace ce za ta iya siya ba, saboda ba yawa sai kuɗi. Wannan mai suna sulhu, sulhu a sunan wannan set. Shi mijinki ko ƙaurace miki ya baya mu'amala da ke, ko kuma kishiyar gida ko ta waje ta ƙwace shi, ko walakanta ke yake yi, ko kyauta ce baya yi, tsakaninki da Allah in kin tabbatar da cewa akwai matsaloli kuma ba za ki walakanta shi ba, kina son ne kawai daraja don zaman aure yayi kyau. Wannan shi lakanin da wannan bakwai ake raba shi, wannan bakwai, wannan a cikin miya, kai wannan bayanin kawai sai ni da mai siyi. Amma dai sulhu lakani ne mai warware duk wasu abubuwa da suka taɓarɓare suka lalace a gidan aure. Yar uwa, za ki ga yadda za ki saka shi a aljihun baya ki danne ki zauna ki daram. Za ki ga yadda za ki zama kullum amarya baya sha'awa wata ballantana ya yi miki kishiya. In Allah yadda wannan ko kishiya 100 gare ki mato da yadda Allah darajar ki da matsayin ki za su bambanta a wurin mai gida. Sannan ga kyauta 10, akwai na 'yan kasuwa da ake yaudarar mutane da shi. In dai ainihin mai kyau na malamai yake sai daga wurin baban gida S Naira likitan mata, za ki sha mamaki. Shi kyauta 10 turare ne don farin jini, mallaka, hasken taurari da ɗaukaka, shiga zuciya da kuma samun taimako. Wannan sirrin ran da mutum ya fara fesa shi, namiji na mace, ko yanayin da mutane za su kula ka, za ka san cewa lalle al'amarin yana da kyau. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, in ma mutum ya bi ƙarshen sai dai ya koma kansa. Da ikon Allah wannan sirri in dai kun nemi mai kyau daga kamfanin Babangida S Naira likitan mata, to turaren nan yana da matuƙar amfani, kuma duk mutumin da yake son daidaita al'amura zai yi amfani da shi. Akwai magunguna na duwawu, na nono, na infection, na mallaka, na farin jini, kare sirri da sauransu. Allah ya samu dace.